Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu albarka, zan ce ɗalibai na wannan makaranta ko kuma abokan shirinmu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya gabata sanarwa cewar yau za mu ci gaba ne da tattaunawa akan rigakafi wanda masu iya magana suke cewa tafi magani. Rigakafi ya fi magani. Wato wasu dabaru ne da muke sa ran idan an bi su za a samu sauƙi a matsalolin aure, kuma insha Allahu ana sa ran zai zama kamar wani abu ne da zai tallafa wa ma'auratan su shirya wa zaman auren. Wanda in dai aka yi hakan, mun ɗauki muhimman gaɓoɓi ƙwarai da aniya. Yau ma mun ɗauki wata. Yau kuma tattaunawa za mu yi bambanci tsakanin soyayya kafin aure da soyayya bayan aure. Soyayya kafin aure da soyayya bayan aure, tasirinsa a zamantakewa aure. Da yawa hankali baya kaiwa kai, saboda muna amfani ne da abin da ya bayyana a gare mu kafin aure gurin yin aure. Da yawan waɗanda suke dagewa akan wanda za su aura, su ga sai wane ko ba ko rijiya, sai wane ko kaza, yawanci suna yin haka ne bisa la'akari da abin da ya bayyana su na ɗabi'a, halayya, kulawa ta kulawa ko wani abu makamancin wannan kafin aure. Sai dai shin abin guda iri guda biyu ne, guda biyun iri ɗaya ne? Zancen gaskiya ba iri ɗaya ba ne. Da yawan lokaci mukan faɗa, ɗan adam yana da mu'amala kala-kala, yana da kyakkyawa da akasin kyakkyawan hali. Abin da ya fi sakawa a gaba lokacin da za ka yi mu'amala da shi shine kyakkyawan halin. Mummunan hali yana fitowa ne lokacin da zama ya zama, ko kuma lokacin da aka yi aggravating, aka fusata zuciyar abokin mu'amala. Idan aka fusata zuciyar abokin mu'amala, to mummunan hali yana iya fitowa. Amma kyakkyawan hali a mafi yawan lokaci shine abin da yake bayyana. Kan haka ashe idan kai mu'amala ko kika yi mu'amala da wani da yake sa ran aura akan wata ɗabi'a kafin ya aure ki, babu lallai bayan aure ya zama wannan ɗabi'ar ce. Abin da suke yawan faɗa suna cewa lokacin da mai kama kifi ya yi amfani da nama ko wani abu gurin kamo kifi, idan ya kamo kifin, kifin kuma shi zai zama nama. Ma'ana kaga za a iya amfani da shi kifin gurin kamo wani kifin. Saboda haka dole sai mun lura da wannan. Ya ɗabi'a take kafin ko kuma ya soyayya take kafin aure. Mafi yawan lokaci soyayya kafin aure soyayya ce da take buɗe ƙofa ta ba da dama ga wanda za a yi mu'amala da shi ya zama a shirye, ya zama ya shirya yin mu'amala. Shiryawa ta ɓangarori da dama, ta ɓangaren yadda za a gan shi, ya yake so a gan shi. Sannan na biyu, wane ɗabi'arsa yake so a sani. Sannan na uku, a ina yake so a gan shi. Waɗannan abubuwan guda uku suna taka rawa ƙwarai gurin yaudarar zuciyoyinmu gurin mu zaɓi abokin mu'amala. Idan mutum yana mu'amala, mu ɗauki ɓangaren mace, a mafi yawan lokaci idan ba haɗuwar zumunci ba ko haɗuwar ga gida ga gida ba, mutum yana ganin mace ne a lokacin da ta so ya ganta. To kuwa ba za ta so ya ganta a mummunan yanayi ba. Saboda haka kafin ya zo za ta shirya. Sannan na biyu, tana yin maganganu ne ta san wace ce, waye ita, ta san da wa take magana. Ya saka ko da masu yin bincike suna cewa akan samo bayanan bincike marasa kyau, marasa inganci, ba don mai nemo bayanan binciken bai iya ba ne. Ana samo bayanan bincike su zama marasa inganci saboda waɗanda aka nemi bayanan a gurinsu sun san me za a yi da bayanan. Sun riga sun shirya. Yanzun nan ga sakatare muna tare da shi Talamis.
Yana zaune yanzu ya cire hula yana sabgarsa, da za a ce ya zo kyamara zai sa hula ya gyara gilas, bai san ina hoto zai je ba. To shi ya saka lokacin da ka shiga mu'amala auratayya, neman aure da wata, ka kula da maganganunta da ɗabi'arta, tana yi ne consciously, ta san da wa take mu'amala. So babu lallai a gane ɗabi'ar ta ɓoyayya, sannan yanayin da za ta bayyana. Shi kuma meye bambanci in mun kalla ta aure? Shi kuma na lokacin aure za a ga mutum a duka yanayin da yake so da wanda baya so. Akwai yanayika da masana sukan yawan identifying, suke yawan fitar da su. Na farko akwai lokacin tashi daga bacci. Wani yanayi ne da yake bayyanar da mutum a wani irin yanayi. Shari'ar mu ta addinin Musulunci da ta yi magana akan lokutan da ba za a shiga gurin mutane ba in ana tare da su, a ciki akwai lokacin da suke cire tufafinsu, lokacin da suke bacci, aka ce a yi sallama idan za a shiga. Masu turo mana gift ne, ban san gift da Hausa ba, kyauta za a ce, muna godiya. So idan aka ce kar a shiga, saboda suna shiga wani irin yanayi wanda idan an gani zai iya taɓa muru'arsu, zai iya taɓa yadda za a mu'amalance su. To wannan shine kafin aure da bayan aure. To bayan aure da yawa akwai wanda duk da labari ne mai kamar comedy, aka ce bayan aure da matar da ya aura ta yi wanka, bai yadda ya kuma kusantar ta ba. Sai ganta wata iriyar halitta akan abin da ya sani. Saboda duk sanda yake ganinta da ɗan make up ɗinta da komai, an caska nan, an caska nan. Sannan abu na biyu, daidai da halittar jiki. Yanzu an zo lokacin muna ɓangaren mata ne, da mata sukan yi abin da ake cewa wai packaging. Ina rasa yadda suke samo kalmomi irin waɗannan masu daɗi, wanda kuma suke bayyana cikakkiyar ma'anar abin da ake so a kai saƙo. Wato wai packaging wani yanayi ne wai da mace sai ta saka kaya. In ta saka kaya, kafin ta saka kaya sai ta mai da inda take so yayi tudu yayi tudu, inda take so yayi kwari yayi kwari. Ko da kuwa ba haka halittar ta take ba. Wasu da suka taɓa gabatar mana da bayani suke cewa akwai ma lokacin da mace ma sai ta yi, akwai abubuwan da ake na siyarwa wanda kamfani ne na siyarwa, an yi su ma a ajiye, an yi su a ajiye. Wasu abubuwa ne ma da kamfanonuwa suke yin su a ajiye, wanda wani siya ake a sa su kamar belt, wani kamar kaza. To kaga meye bambancin soyayya bayan aure? Shine da an yi soyayya bayan aure, wannan abubuwa in an yi aure, wannan abubuwan ba za su ci gaba da tasiri ba. Wannan dabarun da ta yi na jan hankali ko wanda suka ɗauki hankalin namiji ya gina soyayya a kai, yanzu babu su. Wannan gaɓa ta biyu kenan. Sannan na biyu yanayin maganganu. Na uku yanayin maganganu. Da yawan lokaci mukan yi amfani da kalmomi masu daɗi a gajeriyar mu'amala. Mu'amalar da na san za ka zo ko zan haɗu da ku yanzu, zan iya amfani da kalmomi masu daɗi in tausasa harshe kuma na danne duka wasu munanan maganganu da wane ne. To shi ma haka soyayya. Soyayya yawanci lokacin da kake son mace, tana iya amfani da kalamai da ya kamata mace ta yi amfani da su na kwantar da hankali da faranta zuciya da shiga zuciyar namiji. Amma lokacin da tafiya ta yi tafiya ko ya zama an shiga gidan aure, nan 24/7 ne, ba wasu kalamai da za ta iya ɓoyewa ko kuma wasu kalamai da za ta dinga fronting da su. Na taɓa ba da misali a wannan kafa tamu mai albarka. Akwai ɗan uwa da ya gayyaci in je in raka shi gurin wata da ya gani yana buƙatar aurenta. Mai addini ne shi ƙwarai da gaske, sai ya yaba da tarbiyyarta da irin shigarta. To da muka je unguwar sai muka yi sa'a bata nan, muka aika yaro aka ce ai ta fita ta je unguwa. Muna tsaye muna jiranta, sai muna hira da shi, sai na ji hirarsa ta ɗauke. To mamaki na sai nake cewa lafiya? Sai ke ce ai wannan yarinyar da ta taho ɗin nan ta tunkaro mu kamar ita ce yarinyar da muka zo gunta. Na ce ya za a ta kasance ita ce bayan ga yanayin da ka siffanta waccan, ga kuma yanayin da wannan take. Saboda ita wacce ta taho ɗin yanzu ba magana ta sa hijabi ba ne ko shigan mutunci, mayafin ma da yake kafaɗarta ta cire ta nannaɗe shi, saboda inda muke tsaye kamar wani layi ne mara ɓulla.
So da ta shigo ta cire mayafin, ta nannaɗe shi, ta to tana wulwula shi a hannu. Ta zo ta wuce ta gabanmu. Bayan wucewa na ce kai ba zai yi ita ba ce. Sai muka yi kiran yaro muka ce je ka tambayo mana, ka ce wai nisa ta ko za ta dawo da wuri. Sai yaron ya ce ba ga ta ba, ita ce ta wuce yanzu. Muka ce to je ka kira ta. Kan a kirawo ta, ta kuma yi wata shigar da hijabinta da komai ta fito ne. So da ta zo, kalmomin da ta yi amfani da su sun bambanta da kalmomin da ta yi amfani da su lokacin da za ta shiga. Lokacin da za ta shiga kalmomi ne har da zagi saboda ta aiki yaro bai je ba haka, amma da ta fito wallahi za ka zaci daga irin ragowar tabi'ai ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da da yawan maza suke gina soyayyarsu a kai. Idan mai aure ne har ya zama ya tozartar da auren sa saboda ganin wannan ta waje ita ce mai hankali, ita ce ta san daidai. Sannan abu na huɗu da za mu tsaya a kansa a ɓangaren mata shine yadda mu'amala take kasancewa. Mu'amalar soyayya na waje, kowa yana ƙoƙarin ya burge kowa. Mu'amala ce wacce ana yin ta a farkon aure. Muna wuce inda muke gurin mu kai saƙo domin mu karɓi kyakkyawan saƙo na soyayya. Muna zuwa kowa ya abin burgewa. Mata da yawa za ka ga takan iya ƙin cin wani abu domin ta burge saurayinta da zai zo da shi. Takan je wataran ma wani gidan da ba nasu ba domin ta burge. Takan sa wasu kayan da ba nata ba domin ta burge. To rayuwa ce ake yin ta kamar ta gangan. To amma shi kuma wani namijin da bai fahimci rayuwa ba sai ya amfani da wannan a matsayin menene? A matsayin abin da zai gina rayuwarsa a kai. Wanda yin hakan kuma zancen gaskiya ganganci ne. Kuma yana ɗaya daga abin da yake bambanta rayuwar soyayya kafin aure da soyayyar bayan aure. Kafin mu shiga na namiji, bari mu ɗan kalli waɗannan abubuwan. Waɗannan abubuwan laifi ne idan mace ta yi amfani da su kafin aure? Ba laifi ba ne. Haka ma ya kamata. Akwai abubuwan da da hankali ya kamata a gansu ba da ƙwayar ido ba. To lokacin da duk mai neman aure je neman aure, shi yasa akwai abubuwan da ake sa ran zai kalla fiye da abubuwan da aka bayyanar masa. Duka mai hankali in ya je siyayya, ko da ta kayan abinci ne, zai iya zira hannu a cikin wannan abun awon don ya ga na ƙasan da dankalin saman da na ƙasan duka iri ɗaya ne. Masu tura mana gift muna godiya. So idan ya ga wannan, amma idan kai zaton cewar abin da ya bayyana a kan kaya shine a cikin kayan gaba ɗaya, to kamar baka fahimci rayuwa ba. So mata da suke wannan ba kuskure ba ne, ba kuma ba daidai ba ne. Maza da basa lura sun yi kuskure kuma ba daidai ba ne. Amma menene illar wannan abin da matan suke yi? A biyo mu a ƙarshen tattaunawa. Za su ga illar abin da suke yi ɗin wannan ɗin. So sai mu je na biyu. Za su ji illar kuma da warakar insha Allah. Na biyu sai ɓangaren maza. Da yawan maza sun fi mata dama ta yin ƙarya da ɓoye illa. Saboda a mafi yawan lokaci ba mace ce take zuwa zance ba. Mace tana haɗuwa da namiji ne a lokacin da ya so ta haɗu da shi. Sai dai in gogaggiya ce da ta shammace shi domin ta isarwa don ta tabbatarwa da kanta wani abu da yake ɓoyayye ko kuma bai bayyana sosai ba. Da yawan maza za su tafi zance suna yin shigar kayan da ordinarily ba haka suke ba. Na biyu, maza ba kamar mata ba, suna da rayuwa biyu mabambanta. Akwai rayuwarsu ta gaskiya, akwai rayuwarsu in public. Da yawan manazarta suna wai accusing, suna ƙalubalantar maza da sun dawo gida sai su sa jallabiya, sai su ɗabi'ar namiji ce. Wanda ya fahimci rayuwa ne kawai yake iya canja. Amma ɗabi'atan namiji akwai wanda yake burgewa, akwai wanda bai dami ya burge shi ba. Mace ce ba ta karɓar ƙasƙanci a ko'ina idan ta cika mace. Za ga a gida, saboda tana jin gidan shine duniyarta. A gidan ma ƙoƙari take kada a ga gazawarta. Saboda haka shi namiji sai ya zama tunda yana da wata duniyar da yake zuwa ya burga, to baya damuwa sai ya burge wannan duniyar da a nan yake shirin abin da zai ya burge a nan. Ga wani nan wai story by AB, za mu amsa maka insha Allah in lokaci ya ba da dama. Ya ce wani ya biya matar da nake so zan aura umara, amma ba na so ta je. Me yasa ba ka so ta je? Ka biyo mu dai za mu amsa daga ƙarshe. Tambayar ce ta burge na faɗa.
Na ga yana ta maimaita, mun gani, insha Allah za mu magana a kai. So namiji yana da wannan rayuwar guda biyu. Sannan namiji shi ma kamar mace yana da ɗabi'u guda biyu, masu sanyi da masu rauni da masu taushi. Yawanci lokacin da yake mu'amala da wacce da akwai alamar soyayya a tsakaninsu, yana amfani da masu taushin. Kai bari ma, naturally yawancin maza suna amfani da kalamai masu taushi, masu sanyi a lokacin da suke mu'amala da mace. Shi yasa wani mai bincike yake cewa shi yasa ko kamfanonuwan sadarwa ko kamfanin da zai ba da saƙo ya fi amfani da muryar mace gurin faɗar saƙon, cewar lambar da kake kira ba ta kusa ko ba ta kaza, sai a sa muryar mace saboda ita ce za a iya saurara, a yi haƙurin saurara. Wasu kamfanonin sun gwada na maza, amma dai gaskiya baya working sosai. So namiji kin ga baki da zai aura ba, natural yana zama nagari lokacin da ya je yin mu'amala da waje, saboda yana ganin waje wani guri ne da zai yi wani cefane ko kuma wani guri ne da zai je wani abu da zai dawo gida domin ko morewa. Shi yasa in ya dawo gida sai a ga ɗabi'arsa ta canja. Da yawan maza mata sukan yi kuka cewa mazansu a waje na gari, amma in sun shigo gida kuma sai ka ga ɗabi'arsu ta canja. A waje suna canja ɗabi'a ne don su daidai da wajen, su samu biyan buƙatarsu. Idan suka zo gida kuma, ɗabi'ar gidan da suke yi ita ce ɗabi'arsu ta gaskiya. Shi yasa addininmu na Musulunci ya yi ta kashedi akan kiyaye sirrin ma'aurata. Mukan faɗa a shirye-shiryenmu, duka abin da ya zama babu mai iya saninsa, duka abin da ya zama dalilin a san shi shine aure, to haramun ne wanda yake cikin aure ya bayyana wa wayanda ba sa cikin aure, sai dai in ya zama zai cuta. To wannan kenan. Ga wannan ma yayi tambaya ce, malam, wani ne ya auri wata bazawara, amma kullum tunanin ɗanta na wancan gidan take. A ka ji wani abu, to me za ta yi? Za mu zo dai akan auren bazawaran nan wata mu tattauna. Kana da ta in ka auri bazawara sai ta manta da abubuwan da ya faru da ita a baya, sai ta mance da rayuwarta ta baya kawai don ta samu sabuwar rayuwa? A nan mustahili ne. Ai sanda ta yi rayuwar a cikin hayyacinta ta yi. Za mu dawo kansa insha Allah. Kai ma tambaya biyu kenan da muka yi alƙawari. Auren yau baya goge alaƙar gobe. In ka san baka shirya auren rabin mace ba, baka iya ba za ka yi haƙuri da jiyanta ba, to kada ka shiga rayuwarta ta yau da Allah. Kakka hargitsa ta, ai mun yarjejeniya ba za ta ɗauko ɗa ba, ya gaya maka? Allah ma in ya saka mutane a aljanna ya ce zai haɗa su da su da zuriyarsu, saboda shi ne cikar jin daɗi. Kai kuma kawai dan kai ne kana ganin aure shine kayan gabas, ka aure ta sai ta mance jiya dai. Ba goyon baya muke kotun zira ba, mu koma zance kan haka. Shi ma sai ya zama namiji yana amfani da wannan dabarun da ya saba mu'amalantar waje da shi, saboda yana ganin ki yar waje ce. Lokacin da kika shiga za a iya samun akasin haka. Sannan abu na huɗu, namiji an san shi da zakara ne ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. A mafi yawan lokaci, wato masu sauraro, namiji yakan sadaukar domin kiran suna da kiran lamba, amma yakan shi yasa za ku daina zargi, ɗabi'ar su ce, sai dai a ƙoƙarin taya su rage. Wai dan ya bakku da yunwa ya burge makota, wallahi ba wani abu a gurin namiji. Kuma haka ne ma ya kamata ya zama namiji, tunda idan an gine shi a ɗabi'ar ya zama yana da son kansa akan farko ko na kusa da shi, to ba zai rayu ba, wataran ba zai iya ɗaukan ɗawainiya. To shi ma wannan wata illa ce da yawan mata sukan mu'amalanci namiji saboda wannan kyautatawar da yake, su zaci ita ce ta gaske. Sannan abu na huɗu da za mu iya tsaya a kansa shi ma shine, yawanci namiji idan ya zo maganan neman aure, yana soyayya da ke a waje, yana zaman miki problem solver, mai nema miki maganin matsalolinki. Saboda menene? Saboda shi he is not party to the problem. Matsalar ba shi ta shafa ba. Dan kallo gwanin kokawa, zai tausaya maka, zai komai, zai komai. Amma idan da shi abin ta shafa ba zai tausaya ba. Wani yaro ya zo suna gudun ganganci suka daki bayan motar wani ta fashe ta waye aka cika. Waɗanda suka ci tausaya yaran saboda sun ji ciwo, suna ba mai mota haƙuri. Mai mota dai cikin takaici ya shiru ya tafi. Da aka tafi, ɗaya daga cikin masu lallashin mai motar ya haƙuri, shi ma sai shigen haka ta faru da shi, shi a mashin. Aka yi aka kuma ya haƙuri ya ƙi. Coincidentally sai ga wancan mai mota ya zo ya ce, kai ba kai ka ban haƙuri ran nan ba? Sai wuƙi wuƙi. Ashe da ya ba da haƙuri ne saboda ba victim ba ne shi.
To shi ma namiji yana tausaya miki, ya jawo ki a jiki, ya baki abin da kike so na tausasawa da kalamai masu kyau a waje, saboda ba victim ne na wannan abun ba. Har wani in ya zo auren ma wacce ta taɓa aure, ya ga hauka da rashin hankalin mijin da ya taɓa aurenta, yadda ya wulaƙanta wannan mai hankali kaza, mai hankali kaza. Amma shi kuma mijin da ya wulaƙanta, bayan hankalin nata ya go ta ɗabi'ar da ya ga ta rashin hankali ce, ya ga wata ɗabi'ar da kuma ba za a iya haƙuri da ita ba, sai ta rushe waccan ɗabi'a. To amma in an zo soyayya kafin aure, mostly maza suna zama so kind, so listening. Amma in an shiga aure, za a ga yaya finiya mun ga gift, za ga yawanci suna zama wani wild, su zama sun zama wasu irin rikirkitattun ɗabi'a. Kaji mata suna yaƙi zauna mu tattauna, yaƙi kaza, yaƙi kaza. Da da yake tattaunawa da ke, ai ba a matsayin matar shi kike ba, ba a matsayin matarsa kike ba. Lokacin da kuke tattaunawa, kuna tattaunawa ne a matsayin 'yar wani, 'yar gidansu wani da yake so a bashi. So wayannan su ne gaskiya factors ɗin. To menene bambancin rayuwar in mun ɗauke? Kafin mu faɗi bambanci shine akwai abin lura guda ɗaya. Wato ɗan adam idan ya canja status, ko ɗan adam idan ya canja a yanayi da yake rayuwa, wajibi ne akwai high percentage, highest percentage per se na cewar ɗabi'arsa za ta canja. Lokacin da namiji yake a matsayin saurayi, ɗabi'arsa daban da idan ya zama miji. Lokacin da mace take a matsayin budurwa, ɗabi'arta daban idan ta zama mata, ɗabi'arta daban idan ta zama uwa, ɗabi'arsa daban idan ya zama uba. Shi yasa da yawan mata sukan yi aure, za mu zo kan tubalan soyayya, saboda tausayawa namiji, saboda kyawawan ɗabi'unsa, saboda jin kansa, saboda kaza. In suka aure shi sai su ga different person, status ɗinsa ya canja. Sanda kike tausaya masa, kike masa wani abu, ba haƙƙi ne ki tausaya masa ba, saboda haka yana ganin sa a tausayi. Sanda kake mata kyauta ta gode, take appreciating ɗabi'unka, ba ta ji cewar ita haƙƙi ne na wajibi a kanka ka kyautata mata ba. Hakan sai ya bayar take godiya, take ganin kuma alheri kai. Muna yawan faɗa, wacce duk zaman haya ya haɗa ta da wani, sai zama wanda zaman hayan ya haɗa ta da shi yana iya sai musu ruwa jarka ɗaya. To a gurinta wannan mutumin kirki ne. Amma lokacin da mijinta yake sai mata jarka biyar, ba a mutumin kirki ba ne idan ya zama na jarka shida take so. Amma wancan da ya bata ɗaya, tunda bata sa wa kanta wajibcin haƙƙi ne ya bata ba, to yana bambanta. So da haka wannan mu ɗauke shi guda ɗaya. Dalilin da muke so da koyarwar da take cikin wannan shine kada mu aure da tsammanin ɗabi'ar da muke gani a gurin abokin mu'amalarmu na aure ita ce ɗabi'ar da za mu gani a gida. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kada mu ɗauka ɗabi'ar za ta ɗore lokacin da ɗabi'ar mu ta canja. Mun faɗa, lokacin da namiji yake saurayi ɗabi'arsa daban. Idan ya zama miji, munna yake ya sami gida, gida yana munna ya sami yaro. So da haka zai koma ɗabi'un mai gida. Daga komawar ka ɗabi'un mai gida, wajibi ne ka sa rai da ɗabi'un matarka su ma za su koma a matsayin ɗabi'un matar gida. Na uku, mu kalli wannan. Na uku shine shi kuma mu'amalar da take tsakanin saurayi da budurwa daban da mu'amalar da take tsakanin miji da mata. Sanannen abu ne, duk namijin da mu'amalar auratayya ta shiga tsakaninsa da wata budurwa ko wata mata, dole kima sai ta taɓu, sai an samu canji gurin yanayin mu'amalarsu. Masu turo mana gift, muna godiya. Za a ga wata yarinya ƙarama a ce ta raina wani babba, ko tana masa magana yadda ta ga dama, ko tana wani abu. Idan ka bincika, ka cika nanatawa, za ka ga mai yiwuwa ya taɓa mata maganar banza ko da wata alaƙa a tsakaninsu. To kai ma lokacin da ka auri mata, wannan alaƙar ta auratayya da take shiga tana taimakawa alaƙar ku ta canja gaba ɗaya.
Wa'innan abubuwan za mu tsaya a kansu kaɗan, saboda me muke son mu rushe? Muna so mu rushe wani assumption wanda yake haifar mana da wani matsaloli. Yana taimakawa gurin sawa rai wani abu. Na ɗaya shi ma za mu faɗi uku, sai ya zama in ga wannan da take min haka kan mai aure ma, in muka yi aure yanzu fa sai ta durƙusa take gaishe ni, in muka yi aure ina jin kwanciya ta in dinga taka kanta. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ɗan adam yake ba. Ɗan adam yana kyautatawa ne, kyautatawarsa ta farko a koda yaushe tana fin kyautatawarsa ta idan an yi sabo da shi. Wannan rubutaccen abu ne. Wanda ya je baƙunta ana ga abinci yana ɗauke kai, to idan ya daɗe wataran sai an wawaso da shi. Suna ɗauka matsayi wannan. Sannan ɗan ɓangare na biyu, ɗan uwan wannan, mata da yawa suna ɗauka da ya ce na baki rayuwata da gaske yake. Kuma idan an yi aure an zama ɗaya. Ana yin aure namiji yake zama miji, yana son a ce shi mai gida ne. Zai fara assuming iko da nuna cewar shi ya isa. Ya danganta da tunaninsa da gogewarsa a rayuwa. Wani daga day one zai fara nuna wannan ikon, ba za ki unguwa ba, za ki unguwa. A da kuma babu wannan a tsakaninku. Kawai in yayi waya, "Baby, kun dawo ne? Baby, ina kuka je ne yau?" Baya damuwa da ina ke wani, amma daga kai kuɗi ma za ki ga ya fara wannan ƙababar, kar ki fita sai da izininsa, ki daina chatting. Kun haɗu a WhatsApp, kun haɗu a TikTok, kun haɗu a Facebook, kun haɗu a kaza. Wai kuma yanzu yana cewa ki daina wannan abin da kuka haɗu. Da ba don wannan abun ba za ku haɗu ba, goyon bayan mata muke ba. Amma yanzu ke tasa ce. Yana jin ke tasa ce. Sannan abu na uku shi ma da za mu tsaya a kansa, da yawa daga cikin ɓangarori guda biyu suna ɗaukan aure kamar wata gada ce da take kuma ƙulla alaƙa wacce ta fita baya. Saboda haka in ta ƙulla alaƙar da ta fita baya, iko zai ƙaru, kyautatawa za ta ƙaru. Gaskiya ba haka ba ne. Bahaushe yana da karin magana ya ce, "Zo mu zauna, zo mu saɓa. Zo mu zauna, zo mu saɓa." To nan zo mu zauna, zo mu saɓa ɗin gaske ne a ko'ina. Yau da gobe mai sa amare amarya. Saboda haka wannan kusanci, aure yana kawo kusanci, amma alaƙa tana canjawa ne gwargwadon yadda ma'auratan suka fahimci aure. Saboda kafin aure imagination ne, mafarki ne da su na rayuwa. Shi yasa lokacin da waɗanda za su yi aure ya zama sun taɓa aure, kake samun bambanci na hirarsu da kuma abin da suke sa ran samu. Amma lokacin da ya zama na wanda ba su taɓa aure ba ne, za ka samu wani abu da suke sawa a ransu wanda duk duniya ma ba za a same shi ba. Shi yasa a wannan gaɓan muke ba da shawara da jan hankalin ɗalibanmu na wannan makaranta, ko in ce abokan shirinmu, cewar duk wanda yake da buƙatar yin aure, wajibcin da yake kansa shine ya tuntuɓi waɗanda suke masana akan harkar aure, su zauna da shi da matar ko ma da shi kaɗai, a ba shi shawarwari, a tambaye shi yanayin matar. In zai yiwu da shi da matar, a tattauna da kowacce, sai a fassara musu irin rayuwar da ake sa ran za su yi bayan aure. Wannan zai taimake su, zai taimaka. To saura gaban mu ta ƙarshe domin mu samu damar amsa tambayoyi. Muka ce abin nan da ma'aurata suke yi daidai ne ko ba daidai ba? Yaudara ce ko ba yaudara ba? Muka ce ba yaudara ba ce kuma ba daidai ba ne. A mafi yawan lokaci mutane suna yin ɗabi'a ne unconsciously. Ba wai zaɓar ɗabi'a suke yi domin gobe kuma su yi wata ɗabi'ar ba. Akwai ɗaiɗaiku a cikin mata, amma an fi samu ga wacce ta taɓa yin aure. Akwai ɗaiɗaiku a cikin maza, an fi samu a wanda ya taɓa yin aure zai zo da wata ɗabi'ar don ya aure ta in bayan aure kuma ya cutar da ita, ko don ta aure shi bayan aure jikinsa ya gaya masa. A mafi yawan lokaci a cikin waɗanda suka taɓa aure kaɗai ake samun haka, amma waɗanda ba su taɓa aure ba, wannan ɗabi'ar da suke suna ɗauka gaskiyarsu kenan, kuma a zatonsu haka za su ɗore. Har akwai yaro da muka taɓa tattauna akan karatun mace, ya ce shi banda hauka ya namiji zai hana mace karatu, shi wallahi day one zai sai mata form zai waye. Da suka yi aure ta kwarara man wuta, ya ga kuɗin cefane, ya ga rashin godiya, Lallazi da na tambaye shi ce hauka yake, ba gara auren ya mutu ba, wannan shashasha a gida ma tana kaza tana kaza. Akwai da ta taɓa auren wani, ya taɓa aure, banda rai hauka, wace ce ya ta yadda aurenta da wane ya mutu? Tun kan a ci Talata da Laraba ita ta nemi kashe nata. Sai da muka zauna aka karanta mata, muka ce kaɗan ma kika fara gani, kaza da kaza da kaza zai faru nan gaba, amma alfanun da zaki ci in kin zauna shine kaza da kaza. Abin da ya riƙe ta kenan, kuma ana zaune a cikin auren. Saboda haka ba kuskure ba ne. Lokacin da suke yi suna zaton za su iya wannan abin da suke yi ne, gaskiyarsu kenan suke faɗa. Kawai dai ba su san yanayin zai canja ba ne, kuma suka yi wa'innan alƙawarruka. Masu tura gift muna godiya. Amma lokacin da suka fahimci sanar yanayin zai canja, wallahi in suka tashi canja sai ka sha mamaki. Lokacin da a ce sun san yanayin zai canja, da wasu abubuwan ba su yi ba, da ba su zaƙe akan wasu abubuwan ba. Shi yasa da yawan waɗanda ba su goge ba, za a ga in sun auro mata ta biyu, mata ta biyu ba sa zaman lafiya da ita, saboda da hope da buri suka auro ta za a wulaƙanta ta farko ko ta farko ta gaza. Amma idan aka zo zaman yayi zama kuma, sai kaga in an kwatanta a shi ɓangare ɗaya suka kalla na waccan, ita ba gazawa ta yi ba, ita ce ma gazawa. Wannan shine su ba kuskure suke ba komai ba. Sannan abu na biyu, shin me tasirin wannan abin? Tasirinsa shi ya sa muka ɗauko wannan shirin. Ta ɓangarori biyu za mu kalla: ɓangaren victims da kuma culprit, ko wanda ya abin da wanda abin zai cutar. To dukan mutum ɗaya, masu sauraro a kasance tare da mu, dukan mutum ɗaya a cikin manema aure wannan abin zai cutar da su kuma zai iya amfanar da su. Amma yanzu me cutuwa? Kowanne mutum ɗaya zai cutu da abin da ya yi, zai cutu da abin da ɗan uwansa ya masa. Mu fara da abin da ɗan uwansa ya masa. Da yawan mata suna cutuwa su yaudari da ɗabi'un maza su aure su. Wannan shine cutuwa ta farko. Suna amfanuwa da ɗabi'u, suna cutuwa da ɗabi'un maza gurin su ɗauke su a matsayin ma'auni da za su auna kalan namijin da za su aura. Har a irin wannan guraren wani lokacin sukan ɓarar, sukan yarda nagari su ɗauki na banza, sukan yadda nagari su ɗauki na banza. Wannan is very fact. So wannan shine alal aƙallin abin da za a yi. To menene hikimanmu da wasicinmu a cikin wannan abin? Guda ɗaya ne gashi, saboda lokaci. Wasicinmu shine wajibin da yake kanki duk sanda kika zo aure, da duk birge ki da mijin da za ki aura yayi, ki tuntuɓi masana a gida ko kuma irin waɗannan kafofin namu da ake ɗan bi a cika wasu ƙa'idoji, a yi magana da manazarta su gaya miki wannan ɗabi'ar zangonta nawa ne, sannan wani irin ɗabi'u ake sa ran ya ɓoye a bayan wannan ɗabi'ar. Kowace ɗabi'a da aka bayyanar akwai dubunta a baya da aka ɓoye, akwai dubunta a baya da aka ɓoye. Ko kalli shigarki da kika yi, kayan jikinki ba wani abin suka ɓoye ba. Abin da suka ɓoye zai iya zama ya fi kayan kyau ko ya fi kayan muni. To haka rayuwa take. Ɗabi'ar da ya bayyanar, ki nemi masana su fassara ita ɗabi'a, sannan su fassara tsawon zangon da za ta yi, sannan su fito miki da ɓoyayyun ɗabi'u a bayan wannan. Shaura keke kuma menene ɗabi'ar ki za ta cutar wannan ɗabi'ar na ƙarya? Kafin mu yi ga wani Usman Habib ya ce, "Malam, ya kamata a yi mana bayani akan matan da ba su samu aure da wuri ba suke sa damuwa a ransu." Insha Allah za mu rashin, amma dai gaskiya ba wannan karan ba, tambayar ka ba za mu amsa ta yau ba, amma dai saboda dan ba da wani guziri, wato rashin aure ba rashin mutunci ba ne, ya danganta da kalar rayuwar da kika zaɓa. Masu aure abu ɗaya ne laƙanin da Allah ya ba su a Ƙur'ani, in sun riƙe shi kuma ruwa ta sha, shine laƙanin rayuwar Nana Maryamu. Ya buga misali ya ce ga Nana Maryamu na ahsanat farjaha fa nafaha fihi min ruhina, ta kiyaye mutuncinta, sai Allah ya zaɓe ta ya zama ita ce sanadin zuwan annabi ɗaya daga cikin ulul azam cikin duniya, Annabi Isa. Shine ga laƙani nan a cikin Alƙur'ani. Allah shine mafi sani, Allah ya datar da mu. Wani matakai ne za su taimaka wa ma'aurata su gina Aure mai ɗorewa idan akwai bambancin ilimi da za mu zo kan shi insha Allah. To yanzu mu koma, ke kuma naki ɗabi'un me za su? Gaskiya duk abin da packaging yayi yawa gurin siyar da shi, to mai siyarwa yana raina mai siyarwa, mai siye yana raina mai siyarwa, kuma kima da alaƙa tana yankewa. Saboda haka mata, ai gwalli, ai ƙwalisa, a baza capacity, amma a dinga yi ana aunawa. Kada ki yi ɗabi'un da namiji zai aure ki da saran wa'annan ɗabi'un, kin san ba naki ba ne. Wanda ya zo da niyyar aure, a dabarance a fito masa da hoto na gaskiya na rayuwarki. Wani yanayi ne na rayuwa iyayenki suke ciki, talakawa ne, ya ganki a gidan yaki, kada ki ce sai kin bayyana mu fa talaka ne, mutsiyata ne, ba a haka. Ki sanadin da zai je ya ga gidanku tun kan tafiya ta nisa, ki gane gidan yaki zai aura ko ke zai aura. Idan gidan yaki zai aura, daga nan kun yi hannun riga, kin ga kin huta. Amma in kika bar shi yayi ta neman aure akan gidan yarki, ya je ya kashe kuɗin sa, ya kashe wane ne, ya zo kuma aure ya ga an zo gidanku, to la daga nan auren ya lalace. To tasirinsa kenan. Duk abin da kika exhausting, Allah ya miki halitta siririya ce ke, ko wata halitta ce kina da tawaya a guri kaza, ko da yaushe kina cikin constant managing da packaging wai don ki nuna all is well. Sanda kuka yi aure, you cannot survive wannan abin. So da haka idan kin yi once, sau ɗaya, sau biyu na burga, ki yi yanayin da zai ga halittar ki a zahiri. Ba ma nufin wai ya ga tsiraicin ki, amma kin san yadda za ki sa kaya da wanda zai aure ki in ya so ki a haka ya so ki. Amma idan ba haka ba, to lokacin da aka yi aure, da duk abin da zuciyarsa ta raya mara gani, in ya zo ya ga akasin haka ko hannu riga, a masu nuno turo mana gift muna godiya, ya zo ya ga akasin haka ko hannun riga da haka, wallahi auren ku ya shiga tsilla tsilla kenan. Tasirinsa kenan. In Allah ya kaddarta ba za ku rabu ba, auren mai dogon zango ne, haka za ki taru. Wataran kuma ya kasa furta wa'innan maganganun saboda yana ganin za su taɓa mutuncinsa. Amma haka zai ta'azabtar da ke da laifin da baki san me kika yi ba. To yana ɗaya daga cikin wa'innan laifuka. So a taƙaice mata, kun ga yadda abin zai cutar da ku, zai ɗaukaka darajar ku a karon farko, a kuma karo na biyu zai ƙasƙantar da ku, ya yo ƙasa da ku wanwar, ya zubar muku da kima. So da haka wajibin da yake kan kowace mace, ki yi ƙoƙari, babu daɗi, babu daɗi, amma dai ki yi ƙoƙari ki bayyanar da hotonki na gaskiya. Ko da kwa wanda yake kallon ki ko wanda yake mu'amala da ki, hoton nan ba zai masa daɗi sosai ba. Gaskiya ki bayyanar da hotonki na kusa da gaskiya. In ya ganki a haka ya aure ki, na rayuwa na komai za ki samu sauƙi. Amma idan a komai da packaging, wallahi zai je ya ƙura lamba da niyyar ya auro 'yar gwal, sai ya zo ya ga wallahi 'yar azurfa ce ko 'yar silba ma ko 'yar baƙin ƙarfe. Daga nan gurin zai ga cutarsa aka yi, ha'intarsa aka yi, sunanki da danginku ha'inai. So ki yi ƙoƙari ki fito da ɗabi'a. Sai na biyu, ɓangaren maza. Ɓangaren maza, da yawan maza wannan abin da mata suke yi yana cutar da su, saboda yana zama yaudarar da suke gina aure a kai. To idan suka yi wannan, sun yaudaru. Wannan ɗabi'ar da kake yi, ɗabi'a ce da kake so mace wai ta ganka a haka ta aure ka. Wallahi ba gaskiya ba ne. Na farko farko a yi burga, amma in tafiya ta tafi kaga za a yi aure, wallahi ka cire burga, ka tsaya ɗai, ka fito da wane ne kai, me za ka iya. Ana kuna kokawa da matarka akan kuɗin cefane, akan ₦500, ka zo kana iya kyautar 10,000, 20,000 ga wacce za ka aura, kuma tunaninka aurar ta za ka. Tsakaninka da Allah za ka yi mutunci bayan aure in aka zo ana kokawa da kai akan 500? Tsakaninka da Allah. So kaga baka ba da hotonka na gaskiya ba. So da yawan aure mata suna raina maza saboda yadda suka ba su hoton da suka ba su daban da abin da suka tarar. Sannan kai kanka tasirin da ɗabi'a zai a gunka, za ka shiga wahala da saka kanka a ƙunci.
Za ka shiga wahala da saka kanka a ƙunci. Kawai kullum za ka zama a wahale. Duk inda ka san za ku haɗu, za ka tashi sai ka yi wani shiga ta ƙarya, sai ka yi wasu dabaru. Haka za ka yi ta yin abin da baka kai kai ba. Har wata ran ka zo ka dafa raƙumi shayi, ya zama ka ƙare ƙarfinka gurin kyautatawar, kuma an zo bakin aure ka kasa. Sannan ɓoye ɗabi'a shi ma yana cutar da maza. Lallai ya kamata a ɗan yi packing, a ɗan yi packaging in za a yi aure, amma akwai ɗabi'un da ka fito a mutum. Akwai wani da ya taɓa muka taɓa tattauna shi, ce matar shi ta zo tana karatun aikin asibiti da waye, wai da shi ya kai ta makaranta ya waye, har da ta gama dab da biki da shi a nemo mata aiki da wai sai da aka yi aure kuma ya ce baya son aiki. Ya ce to ka sha maganin ka na yamma kuwa? Tun farko ka faro taho da mutum akan wani layi da ka san gangan ne. Mata ba sa iya karɓar canji irin wannan a daɗin rai. Suna ruɗewa, suna shiga wani irin yanayi mara daɗi. To yana da tasiri gaskiya a ɗabi'un da yadda za ka rayu da mace. Shi ya saka mafi yawan aure da aka yi shi na fi sabilillahi, menene, aka yi shi a buɗe ya fi. Shi ya sa muke kira da duk da al'ummarmu tana ɗauka cewar aure na haɗi ɗin nan tozarci ne, gaskiya muna ba da shawara a kansa. Yana bayyanar da wasu abubuwan da zance na yau da gobe ba zai bayyanar ba. Irin wannan kafafe namu idan an zo, ko da ka zaɓi mata aure, wataran ana tattauna har sha'awarku da ƙarfinku na mu'amala aure, wanda yana taka rawa. Akwai wanda zai faɗa da kansa shi ba shi da buƙatuwa zuwa ga mace, ya san kansa. Akwai ta buƙata ba ta da buƙatuwa zuwa ga namiji. To in aka yi rashin sa'a shi kuma wanda zai aura abin da yake gani wani doki yake gani in garma, bayan kuma dokin yana da kofatan sakaina ne. So kaga ai da ƙura. So gaskiya ma da muguwar rawa gara in tashi. A tuntuɓi wannan daga cikin abubuwan da za a yi gurin warware wa'innan abubuwan shine kamanta gaskiya komai ɗacinta. A yi ƙoƙari a bayyanarwa da juna wasu ƙananan gaskiyoyi wanda zai so ka ya so ka a kansu, wanda zai so ki ya so ki a kansu, wacce aka so ka ta so su a kansu. Amma kada ka ɗauka da yawan hoto da mata suke gani ko maza suke gani, ko da ba kai ƙarya ba ma, hoton wallahi ba sa ganin na gaskiya. Duk wacce ta ganka ka ji ta ce tana son ka, abubuwan da ta gani wallahi ba lallai kana da su. Wani abu ta gani kawai daga nesa. Shi ya saka duk soyayyar da ta zama ta an da sanayya a ciki ta ɗan fi sauƙi, babu ƙarairayi sosai, sai dai da raini wata ran an san asalin kowa. Amma ita na fin sauƙi. Amma wancan soyayya gaskiya kusan a tsammanin warabuka ake gina ta. Da yawan wayanda 'yan uwanmu da ƙaddarar rayuwa ta sa suke fita waje neman kuɗi ko zama yake kai su waje, za a ga in an tashi aure ko yake nesa ana ganin kawai wani mai kaza ake aura, sai bayan aure sai a zo a sha wahala. Masu turo mana gift muna godiya. Ina ganin akwai abubuwa da yawa da za mu tattauna a wannan, amma za mu bar shi na idan munasabar zance ta kuma kawowa za mu fito da su insha Allah. Insha Allah. Amma dai saka manya a ciki da tuntuɓar masana Tima mun ga gift muna godiya da sanya masana gaskiya muna kira lallai ya zama abubuwa daga cikin muhimman abubuwan da za mu dinga yin su saboda za su taimake mu gaskiya. Za su ba da HC Creator, HG Creator. Mun ga gift to za su ba da wani abu Sadiq N, za su ba da wani hoto mai kyau wallahi da za su taimaka wa zamantakewar mu ta aure. Amma idan muka ɗauka cewa za mu ci gaba da imagining abin da ni da ke muka fuskanta ko muka gani na jin daɗi, haka ne rayuwa, to ban fahimci rayuwa ba. Mu ji su, su burge mu ko mu ji daɗi, amma mu sani akwai wasu abubuwan a baya waɗanda ba mu san su ba. Akwai abubuwan da ɓoye su aka yi, akwai abubuwan da lokacin bayyana su ne bai zo ba. Sai mun yi hasashe da su sannan ne za mu sami ba mu sabati ya ba mu waraka a cikin waɗannan 'yan shu'une-shu'une da muke na zamantakewar aure. Allah ya haska mana daidai ya ba mu ikon bi. Kamar yadda muka alƙawarta za mu amsa tambayar wanda ya tambaya akan cewar wai an biya wa wata zai aura umara. Gaskiya yawancin waɗanda suke samun kansu a cikin wannan yanayin Tsohon saurayinta ne?
Tsohon saurayinta ne. Eh, wai ya biya.
Waɗanda suke tsintar kansu a cikin wannan an mun ƙarin bayani an ce tsohon saurayinta ne. Gaskiya daman sun san za a yi haka. Wai an wa mai sallar dare gafara.
Da yawan wayanda suke zuwa suna samun ginanniyar mace ko kuma mace mai ɗan hasken da haka za ta faru. So sai ka je kana son ta, to ka san akwai tendency haka zai faru gaskiya. Wata macen tabarakallah ta fita fes, hira a sadaukar mata da wasu abubuwan da yawa, wata kuma da ƙaninta ta kwan biyun da ka san komai son zuciyanka ka san ta yi. Muna godiya masu gift. Ka san ta yi kyau, ta fita fes. To hirar kai tsammanin cewar wai babu wani abu irin wannan da zai zo ba daidai ba ne. Sannan na biyu, in abu irin wannan ya faru da hankali ake warware shi. Da hankali ake warware shi. Menene hankalin da za a warware shi? Shine sai ka bi ka gane menene alaƙar wanda ya biya kuma me yasa gidansu suka yadda. Idan gidansu sun yadda, muna godiya masu gift. Idan gidansu sun yadda, ka tuntuɓi dalilin yarda. In ka ga dalilin yarda ya yi kama hankali, shi kenan. Amma idan ka ga baba na ɗaka ake gemu na waje, kai ne da aure wani da kyautata mata, to ka duk wanda ya biya mata umara ko ya biya mata haji, ka san dole za ta saurari maganarsa, za ta girmama ra'ayinsa, za ta iya yin wani abu domin sakanka masa. Saboda a gurin mata ba su da sakayya da suke wa namiji sama da sadaukar musu da kansa. Shi yasa lokacin da ka auri mace ta ga ta baka kanta kun yi mu'amala, take ganin kamar ta cancanci komai, ta cancanci sanin komai a naka, kuma ta cancanci dukkan martaba. Saboda haka sai an kiyaye. Akwai mai tambaya na biyu, sakatare, wane ne muka ce za mu amsa tambaya na biyu?
Wanda game da bazawara wadda take
Bazawara mai ɗako wacce hankalinta yau dangane da na mun ce za mu yi program ne a kai, amma zancen gaskiya shine Bahaushe yana da wani karin magana ya ce mai son ya so ‘ya'yanta, mai son uwa ya so ‘ya'yanta. Waccan tambayar da muka amsa, muna kira ga mata gaskiya a daina shiga tsumbure da kuma relationship bayan ba a kashe wani ba. Kina da saurayin da baku gama magana ba, amma dai kin gano ba zai aure ki ba, sai kika zo kika samu wanda zai aure ki, to ki tsaya ki gama kashe magana da wancan tsaf kafin ki amshi maganar wannan. Shi yasa addini ya hana nema akan nema. Yi alƙawarin zai kai ki umara, amma bai kai ki ba, kika gane morar ki zai kawai ya tafi. To sanda wani ya zo, kafin ki shiga commitment da shi har ki yarda da aure, ki karkare waccan magana. Kuskure ne ki karɓi umarar wani da auren wani a kanki, kuskure ne, kuma baya faɗar, baya bayyanar da abu mai kyau a kanki da iyalan gidanki. Sai kuma wanda ya ce ya auri bazawara, gaskiya ina raina tunanin wayanda suke irin wannan tunanin. Duk wanda ya zo ya ga wani da wata ginanniyar rayuwa, gaskiya kada ka shiga alaƙa da shi wai da nufin zai bar waccan ginanniyar rayuwar don ka kawo masa sabuwa. Gaskiya ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwan lura in ka tashi auren bazawara, mu dinga tausaya musu. Ta yi wani auren, tana da wani hoton a ƙwaƙwalwarta, mai yiwuwa tana da wani zuriya. Kai za ka so idan aurenku ya mutu ko kai ka mutu ta tozartar da 'ya'yanka don ta samu sabuwar rayuwa? Kana zaton mu'amala auratayya ta shiga tsakanin namiji da mace abu ne mai sauƙi? Kai ma da kake mace ɗaya ko biyu, duk sanda aka yi mu'amala da wata mace sai hoton ɗaya ya zo maka ka dinga kwatantawa a rashin sani. So da haka tunda addini ya halatta auren bazawara, mu sani in za mu yi, mu yi shi ala basiratin kuma akan tunani. Kada mu ɗauka cewar wai wani dama ne ko wata ƙasƙantacciya ce wacce za ka zo ka aure ta, ka yi mata alfarma har ka rushe komai. Zancen gaskiya, ko da ta yarda da sharaɗinka ba za ta ɗauko 'ya'ya ko ba za ta yi mu'amala da su ba, gaskiya ba ne. Kuma wannan alama ce ta ma bata cancanci aure ba in ta ce ba za ta yi mu'amala da 'ya'yanta na baya ba, ba gaskiya ba ne. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo zai aure ɗaya daga cikin matansa, ma mijinta ne ya rasu da 'ya'ya. Ta ce, ya Rasulullahi, ina da kishi kuma da shekaru kuma ina da 'ya'ya. Ce 'ya'yanki 'ya'yana ne. So da haka kawai ka kalli ya za ka yi mu'amala da 'ya'yan nan ba su kawo maka ƙura ba. Tun da wata ran agola sai ya sa ubansa ya dinga zuwa gidan kawai kallon 'ya'yansa. To ka auna, ba ta da uwa ba ta da uba, ina za ta kai 'ya'yan? Mijin nan kuma da ta aura ka san shi ɗan bungalo ne, ya watsar da 'ya'ya. To ka san ko ba daɗe ba jime ba za ta ci gaba da ganin 'ya'yanta a kwararo tana jin daɗi ba. To dole sai kai tunanin za ka iya, in ka ga iya ba kawai ka haƙura tun kuna shaida juna. In ka ga ba za ka iya ba kawai ku haƙura tun kuna shaida juna. Amma kowa ya goya kare to ya san yadda zai yi da bakinsa. Wannan abubuwan na gogiya da suke tare da bazawara, Da iya mu'amalan namiji, da iya lallashi wanda da yawan 'yan mata ba su iya ba, da iya warware matsala, to ba za su zo maka a banza ba. Dole akwai price to be paid. Dole sai ka yi. In kana da hankali ka saita ka ga a dangin wa zai iya riƙe mata 'ya'ya. Ƙulla alaƙa da wanda zai iya riƙe 'ya'yan, ka saita 'ya'yan can, kai kuma ka ɗauke uwar. Amma in ba haka ba sai sun biyo ka. Saboda haka wannan shine. Akwai Shalela ta ce, "Malam, tasirin yawan kai ma iyaye ƙara wajen rusa gidan aure. Iyaye suna da rawa da za su taka a gidan auren 'ya'yansu, amma dai duk da haka sunansu third party. Wasu abubuwa ne na daban da ku ma'aurata." Shi rigimar aure tsakanin ma'aurata, abin da ya sa ta fi warwaruwa shine su da akwai abu biyu, akwai jin daɗi, akwai wahala a tare da su. Ya ta shiga tsakani. Wani saɓanin da an yi mu'amala auratayya an ta shiga tsakani za a mance shi. Za ga kuma ana dariya. To iyayenku da kuka je kuka gaya su kuma ba sa mu'amala auratayya da ɗaya daga cikinku. To laifin suka sani, ba san daɗin ba. Shi yasa sai a warware matsala, iyaye suna can tasha suna fama da matsala. Yana da tasiri kuma za su yi ta tunzura da goyon bayan. Yanzu iyaye da yawa goyon bayan nasu suke. Ba sa kallon laifi. Da idan mata za ta yi yaji, gidan su miji take tafiya. Saboda iyayen za su kalli abun holistically kuma su samar da mafita. Yanzu ko wani gidajen su ma iyayen neman a kai musu mafitar suke. Shi yasa shari'a ba ta yi magana iyaye ba, ta ce hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Wani mai hikima, mai tunani wanda zai iya yanke hukunci daga ɓangarorin guda biyu. So ba lallai ne gaskiya a nemi. Yanzu kuma da yanayin ya canja, sai Allah ya kawo irin wayannan kafofin da za ka ɗan yi rijista su, ka tattauna matsalar ka, sai ka ga kuma wata ran Allah ya sa albarka an warware. Gaskiya yana da tasiri sosai gurin rushewar gidan aure. Malam, amfanin auren mace mai ƙananan shekaru da rashin amfaninsa. Wannan ma wani dogon topic ne, za mu tattauna shi wata ran insha Allah. Amma dai daga cikin alfanun gaskiya za ka samu mace mara ginanniyar rayuwa. Kai za ka ɗora ta akan layin da kake son ka gina mata. Sannan wasu masana lafiya ma da suke jingina kansu da addini sun ce akwai abubuwan da jikinka yake buƙata a gurin irin wannan. Sannan daga cikin rashin alfanunsa, tana gajiya da biyayya ne mace a shekara 10 zuwa 15 na bayan aure. Tana gajiya da biyayya. To babu lallai ku wanye da lafiya, tana zama sa'ar ka in kuna cikin tafiya. Ba kamar wacce aka ɗan ɗauko kanta zama haka kuma lokaci ya ɗan ja ba. Sannan na biyu kuma, tana tasowa ita da 'ya'yanta duk su zama 'ya'yanka. Ya zama kai ne topic ɗin da za a dinga tattaunawa, wataran har ana iya faɗan aibinka. Wani yake cewa, aha, masu gift muna godiya. Sai wani yake cewa, "Malam, maza suna daina buƙatar matansu a shimfiɗa sabida dalilansu, ya matan za su?" Saboda wasu dalilansu, ya matan za su? Gaskiya ne, saɓani na yau da gobe, musamman mita da yawan ƙorafi da raina abu da kuma rashin gogewa gurin mu'amala aure yana sa namiji ya fita daga sabgar matarsa, ya daina buƙatuwa zuwa gare ta. Har sai ta yi mamaki wai don me gashi kuma zai ƙara aure. Ƙara aurensa bai da alaƙa, rashin iya biya miki buƙata ko fita sabgarki baya nufin wai baya buƙatar mace. Kin yi wasu ɗabi'u ne wayanda suke sa shi ya kasa buƙatar ki. Da yawan mata wanda ba su goge ba ko mu'amala aure suka yi da maza suna iya gaya musu, "Ni ban gamsu ba, ni kwana biyu duk ka lalace." Wala ya gama lalacewa a gunki kenan. Da ya samu gogaggiyar da ta zuga shi kuma zai dawo yadda yake normal. So da haka wannan yana daga ciki gaskiya. Abin da muke ba shawara shine ki reviewing, ki ɗan kalli abubuwan da suke kan ki, kalli abubuwan da yadda rayuwarki take, da yadda mu'amalar ku take tare, ta mu'amalar ku take tsakanin su, ki gano daga ina aka samu karyewar abun, daga ina ne hakan ya faru. Da yawan mata sukan ce, "Nayi na yi ya zo mu tattauna," ya zai tattauna? Yawanci mata suna kiran namiji a tattauna ne domin su samu damar gaya mar maganganun da ba su samu damar gaya mar ba saboda ya yi shiru. Shi yasa maza ba sa yarda da wannan. Ga Maryam Yahaya Gumel, ban san me take so ta ce ba, ta ce wai kai ban gane ba. Da Allah nan ba gun wasa ba ne sosai. Mu yi wani abin da zai taimake mu. Ya ce Allah ya haɗa mu da nagari, Allahumma amin.
Malam, muna godiya da shawarwarin da ake bamu, Allah ya ƙara lafiya, basira. Amin, jazakumullahu khaira. Mun gode ƙara, amin wa iyyakum. A Maryam Yaya, maganar gaskiya kenan. Sannan daga cikin za mu tambayi to da suke kan live ko za mu samu mutum biyu uku kafin lokacin namu. Za mu samu mutum ɗaya ko biyu a cikin. Na ce malam, za mu iya magana ko kaɗan? Eh, kai magana, za mu dinga ɗaukowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare
Malam, barka da warhaka.
Yau barka, Binta Ami.
Barka rubutu a kuma.
A malam, da Allah ni lambar ka ce nake so. Zan yi ma magana a WhatsApp.
Ban ji ba.
Lambar ka nake so, zan yi ma magana a WhatsApp.
Ok, to shikenan, ki DM direct message ta wannan account ɗin.
To shikenan, insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Ki DM, in Allah ya da za a baki insha Allah. Malam, namijin da zai soki Eh?
Zai soki. Zai soki.
Zai soke.
Zai soki soyayya.
Zai soki kuma ya auri wata daga baya, ya dawo kuma ya nuna cewa ke ya kamata a ce ya aura. A to wannan shine akwai, ba duka mai so ne wai yake soyayya don ya aure ba. Da yawan wayanda suke soyayya, abin da suke so ɗin wallahi ba su yarda da shi ba. Birge shi kike, birge shi kike, amma baki kai mata a gurinsa ba. Da yawan maza suna son burga. Mata sukan ce sai ya ɗau waya ya ta kallon 'yan mata a social media. Yana kallon su, wataran kuma ya san ƙarya suke, ciko ne, buge ne da, amma suna burge shi. Shi kuma ɗabi'atan haka Allah ya gina rai, ke ma da abubuwan da suke burge. Saboda haka burge kike, burge shi kawai kike wallahi. Amma yana ganin kin girme shi ko kin man nauyin ya aura ko akwai haɗari a cikin aurenki, kin riga kin bayyanar da wani abu da ba zai iya aurenki ba. Wataran za ki ga tsiwa ki ce ta jawo, wataran wasu abubuwan daban. So idan ya dawo ma ki sani in za ku shekara 1000 wallahi burge shi kike. Amma to za mu saurare su, mu je Alhaji Yaro.
Malam, da Allah ga matata a yi mata huɗu.
Alhaji Yaro.
Malam,
Na'am.
Salamu alaikum. Ga matata kai mata huɗu ba tana zargi na, tana biye da ni ko a yaushe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunda na aure ta ba mu zaman lafiya, tana zargi na, tana biye da ni ko a yaushe.
Mun yadda da rabin magana kamar mu yadda da rabi ba. Da yawa daga cikin mutane sukan ce
Salamu alaikum malam, ina da tambaya.
Rika ya yi tambaye ki. Rika ya, muna sauraron ki. Wancan da ya tambaya akan matar shi tana zargin sa ba sa zaune lafiya. Da yawan ma'aurata suna cewa ba sa zaune lafiya kuma shekarar su 10, 'ya'yansu huɗu ko 'ya'yansu uku. To yaƙi ake kika haifi wannan 'ya'yan? A yaƙi kuka tsinto 'ya'yan? Zaman lafiyan gidan aure ya bambanta da zaman lafiyar wajen gidan aure. So mu daina ruɗe kanmu. Amma abin shine duk wanda ya zarge ka akwai abu guda ɗaya, ana sa ran yana son ka ne har ya damu da rayuwarka yake bibiyar ta. Wannan shine magana ta gaskiya. In aka raina kasuwa ko sautu ba a bayarwa. Sai abu na biyu shi kuma, da yawan lokaci akan zargi mutum akan abin da ya bayyana na zargi, ƙofar zargi. Wani manya daga cikin manyan malamanmu na addini ya ce yana jin daɗi in aka aibata shi. Ya ce lokacin da aka aibata ka aka ce ma ɓarawo, tambayi kanka me yasa ba a ce ma shege ba? Me yasa ba a ce maka ɗan zina ba? Me yasa ba a ce maka kaza ba? Aka zaɓi a ce ɓarawo. Ya ce alamun sata aka gani a jikinka. Me yasa ba a ce ma maƙaryaci ba? So taran ana zargi, mu muke buɗe ƙofar zargi. Ba zai yiwu muna zaune yanzu, addini ya haɗa mu biyu, yanzu muna zaune ka zo ka kira ɗaya ka ce da Allah baka ji ba. Ai ka faɗa a fili waye munafiki, waye baka so ya ji. Amma in sun fi mutum biyu, mutum uku, za ka iya kiran ɗaya, amma ba ka kira ɗaya ka bar ɗaya stranded ba. Maza muna yin abubuwa da yawa, suspicious abubuwa, kuma sannan in mata sun zargi mu ce musu dan me. Gaskiyar magana kenan. Sannan abu na biyu, ɓangaren mata, mata da yawa suna ɗauka wai in kika auri miji kin mallake shi kenan, da dukiyarsa, da lokacinsa, da lafiyarsa, da mu'amalarsa, sai wacce kike so zai yi, a san da kike so zai yi, a san da ya ga dama. Yaushe kika zama ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid? Kika zama mai rubuce ayyukansa, kika zama mai bibiyarsa?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba mu turo ka don ka kiyaye ayyukansu ba, kai ba kowa ba ne sai mai gargaɗi, mai tunasarwa. Idan kin auri namiji, shafi ɗaya na rayuwarsa kika shiga, yana da shafi bakwai kuma. Akwai shafinsa da iyayensa, akwai shafinsa da 'yan uwansa, akwai shafinsa da abokan kasuwancinsa, akwai pleasure ɗinsa, shafi da yake raha yake annashuwa, akwai shafinsa na abokansa na rayuwa, akwai shafinsa na alaƙarsa da addini. Chapter ɗaya kawai kika shiga, kuma ragowar chaptocin ba kya so su shiga take rayuwar. Abin da yake duba na wayarsa sai kin gani. Wallahi duk abin da kake son gani, ana inda zanna abdi biyu ana ma ahum idza da ani. Wallahi duk abin da yake son gani a wayan mijinki, in kin buɗe sai kin gani, kuma sai ya zama miki masifa. Duk wanda kika yi wannan ƙididdiga ba ku zauna lafiya ba. Man nuki shal hisabu halaka. Duk wanda aka yi hisabi irin wannan na mata, wallahi sai ya waɗa. Saboda haka ki gane kina da wurumi. Yanzu duk alaƙar da take tsakaninku da shi, da yawan mata suna kawo mana kuka, ai na auri ɗan mama, duk abin da muka siya ya gaya babarsa. A ki ba kya so babarsa ta san alaƙar ku, ke ko kina so ki san alaƙarsa da wani? Da Allah mu dinga hutar da zuciyoyinmu. Mata, ku gane cewa maza suna da private life, suna da privacy, ke ma kina da shi. In shekarar ku 1000, yau ga gift na, muna godiya. In shekarar ku 1000, wallahi akwai abin da bai kya so mijinki ya sani dangane da ke ko dangane da iyalanki. Za ki ce ai ina yawan gaya masa sirri na. Surutu ne da mata ba sa iya riƙe abubuwa ne, ba aminci ne yasa kika gaya mijinki ba. Wata a ɗan sau wallahi daga Ɗorai in a Kano kike zuwa Sabon Titi, kin yi hira ta fi 1000. So ɗabi'a ne. Da Allah mata mu dinga girmama kanmu, mu gane zubar da aji ne cusa kai a cikin rayuwar mijinmu wanda bai shigo da mu ciki ba. Wallahi ko siyayya yayi, ko me yayi, ko dukiya ce shi kika ga bai so ki sani ba, ki ba shi dama ya je ya riƙe dukiyarsa. Yau in Allah ya karɓi ransa kuma su waye masu dukiya? Ki je ki ku dinga samo kanku wasu abubuwan yin, amma ka zama zakara kaza mai tone-tone. Ba goyon bayan su muke ba yadda muka faɗa a farkon magana, amma dai yanzu mata ya kamata ku yi hankalin da za ki gane yana da wata rayuwa. Wata fa matar ta biyu ce ko ta uku, wai take faɗa yana zance da wasu. Ke da ta ɗayan ta yi faɗa ta hana zancen, ke za ki shigo? Mu ba ran mu lafiya, za mu iya rayuwa ba mazan nan. Kullum buƙatar kuwa zuwa ga namiji raguwa take yi, ba wai ƙaruwa take. Balantana ki ce wai in ba ku in kika bari in kika yi kaza za ki wahala. Wallahi wahal da kanki ne. Ku karɓi rayuwa kuma ku fahimci rayuwa, da yardar Allah za mu yi. A Rukayya da ta so ta tambaya, network ɗinta ya tsinke ɗazu, ki magana ta DM, za a baki lamba sai mu magana insha Allah. Muna sauraron ka. Da minti ɗaya za mu ba sakatare dama ya karanta mana tambaya guda ɗaya ko biyu sai mu tashi. Ga masu fatan alheri na malam, maganar wannan saurayin nawa.
Assalamu alaikum malam, ina yininku?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillahi.
A yawa.
Ni ina da tambaya ne, shawara kuma.
To mu je a muna jin ki.
Ƙawa ce da ni yanzu sai ta haɗa ni da wani abokin yayanta. Ta ce mishi ya zo wajena ya nemi aurena. To da ta gaya min, ta ce min ta ba da namba na da hotona wajen abokin yayanta, sai na ce mata ba damuwa. To tun daga lokacin da ta gaya mini, yanzu an kai wata 2 zuwa 3 haka. Amma sau ɗaya ya min magana, bai ƙara min magana. Amma ita tana nan tana yawan damuna in gaya mata ƙaƙa abubuwan ya suke, yaya ne. Ya gani ya amince na, ni kuma ina jin yauni in ce mata a'a, ban gamu ba, ba mu haɗu ba, bai nemi ganina ba, bai nemi ƙarin bayani a kaina ba. To malam, yaya zan yi? Zan sake taɓo shi ko kuma in bar shi?
A'a. Ba za ki taɓo shi ba, ita ta yi kuskure, ba a irin haka. Yawanci muna kira ga waɗanda za su haɗa aure, musamman na kusanci, kada ki bari masu haɗa auren su gane aure kike haɗawa. Ya kamata a ce da yana zuwa gidanku ki gayyato ƙawar taki ku je tare da ita gurinsa ko a wani dalili da za su haɗu. Idan sun haɗu don kansu sun fara soyayya, amma yanzu wannan gaskiya baya haifar da ɗa mai ido ko bayan aure. Kuskure ne a ba wani hoton wani kuma a gaya wanda aka ba da hoton. Za ka sa shi a suspect. Yanzu da bata gaya miki ba, ba za ki damu waye ba. In ta yi ruwa rijiya kuma za ki iya ba ta labari.
In ba ta yi ba masai, to wannan kuskure ne. Sannan dangane da wannan gaskiya, ki tambaye shi, ki gaya mata gaskiya. Ki ce ta tambaye shi gaskiya, ba ku yi kun dai yi magana za ku haɗu, amma ɗan wasu abubuwa suna shigowa ba ku samu kun haɗu ba. In kuna hira kuma cikin hikima ki gaya mata, "Ai yanzu ai an wuce wannan yanayin nuna hoto, dabara ake kawai mutane su haɗu. In sun haɗu, idan ni ma sai ki mata ko da zance ne, ki ce ni ma akwai wanda suka nuna kamar suna son ki, na ɗan yi zo da su kuma suka ganki, abin da bai yiwu ba kin ga baki sani ba ma balantana wani magana." Gaskiya kuskure ne a ce za a dinga wannan na fili fili ɗin nan, ba haka ba ne, ba daidai ba ne.
Ni ma
Kika ce?
Ni ma na so a ce bata gaya mini ba kuma.
Eh, haka ne.
Ni ma na so a ce bata gaya mini ba. Zan so a ce ban san da komai ba, kawai ya zo ne a matsayin shi na namiji. To amma a jiya ma ta tambaye ni, yaya kun haɗu, gashi gashi, ni kuma ina jin yauni, ban san me zan ce mata.
A'a, ki gaya mata gaskiya hoton da
Shi kuma bai ƙara taɓo ni sau ɗaya ya taɓo ni, sai na ce to. Sai nake ta sa abubuwa cikin raina, na ce to.
Ba wani abu gaskiya hoton da
Sai nake ta tunani.
Muna jin ki.
Sai nake ganin to yanzu ko da abin yayi kenan, aure na ya zamo kamar a hannunta kenan.
Wala a hannunta.
Ita za ta iya ita za ta iya.
Ki gode wa Allah da Haka za ta ta shigowa sai ta san me kuka yi, in baki faɗa ba kuma ya zama laifi, ta ganki ta tafi tana iya sheɗan ya tasiri a tunaninta. Ki gode wa Allah kuma ki gaya mata gaskiyar abin da yake faruwa. Ko da ma kun yi daidai kun kulla shi, ki gaya mata kamar abin bai yi ba. Ki bari in ya tabbata ta ji ita ma. Allah ya datar da mu. Rukayya, mun dawo da ke.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau malam, na ji da kai bayani akan cewa mata su daina duba number, su daina duba wayan mazajensu. But amma malam, idan ka duba wannan rayuwar da muka shiga a ciki yanzu ma, maza su ma bincike suke akan wayoyin matansu. In the sense cewa da yake na ina yawan zama a ƙasan waje, wallahi da yake kuma ina harka da mutane da yawa, na sha gani 'yan Najeriya ɗinmu Hausawa da Inyamurai da Yarbawa wanda yake sun siya dukiya kamar a ƙasar Dubai, wallahi da iyalansu ba su sani ba. For example, bari in baka labarin wani attajiri da ya siya gida a Dubai. Ɗan Najeriya ne. Bawan Allah nan ya zo ya rasu. Ka san iyalansa ba su san cewa yana da wannan gidan ba. Kuma gidan nan, ina baka labari, ina gani yayi worth almost 5 million dirhams.
Muna Subhanallah.
Kuma wallahi ba su sani ba. To wata ƙawata ce a cikin gidan. Ita ce agent ɗin gidan. Kuma ka san Allah, har yanzu ƙawata tana cikin gidan, ita take moran gidan, kuma iyalinsa ba su sani ba. Kwanaki da na yi mata magana, na ce yanzu ke ba za ki ga wa 'yan uwan mutumin nan cewa ya mallaki wannan gidan? Ta ce wallahi ba za ta faɗa ba, ai kawai bari ta zauna a cikin gidan har iya zaman rayuwarta, kuma in ta gama 'ya'yanta za su ci gaba da zaman wannan gidan. To malam, me hukuncin wannan Islamically?
Wannan abubuwa guda biyu ne. Shi namiji, zaman aure zaman amana ne. Wajibi ne ka amintar da iyalinka gurin sanar da su abubuwan da kake da shi. Mai aure, mai iyali, dukiyarsa bai fi 1/3 ne tasa ba. Wani da ya tambayi ma'aiki dangane da zai kyautar da dukiyarsa, ya ce kyautar duka, ya ce a'a. Ya ce to na ba da kyautar rabi, ya ce a'a. Ya ce na ba da kyautar 1/3, ya ce a sulusu wa sulusu kasira, 1/3 da yawa da yawa. Bai ce eh ko a'a ba, sai aka ce an yadda shari'a ka ba da 1/3. Wasu malaman suka ce ƙasa da haka. Sai malamai suka fitar da hukuncin cewa ashe dukiyarka bai fi 1/3 kake da iko da ita ba tun kana raye. To wannan yake nuna wajibi ne ga mazaje a yi yanayin da za a amintar da koda wani ba'ali ne na iyali su san abin da kake ciki. Rai baƙon duniya ne, yanzu za ka iya watsuwa ka mutu. Kira ne ga maza. Sannan kira na biyu ga mata, gaskiya wata rashin aminci yana sa wasu mazan su ɓoye dukiyoyinsu. Amma in aka samu wacce ta iya zama da su ko ɗa da ya musu biyayyar da suke da aminci, suna iya bayyanarwa. Akwai ɗan uwa da ya tashi zai sai da filinsa, buƙatar dole ta kama shi, rashin lafiya ne. Amma 'ya'yansa suka dinga yawo suna rubuta a filin nan "not for sale". Sai da ciwo ya ji ƙarfinsa ya kusa mutuwa, sai shari'a ce ta ƙwaci gida. Wataran wasu mazan suna ɓoye dukiyoyinsu saboda haka. Suna ɓoye sirri domin rashin aminci. So muna kira ga mata, idan kina ta ɗaya ko ta biyu, ki tabbatarwa da miji aminci, za ki ji dukkan sirrin rayuwarsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbai yana da sahibin sirri.
Wanda yadda zuciyarsa ta kwanta da shi, Huzaifatul Yaman yake iya gaya mishi dukan abubuwan da yake da su da bai bayyana wa da wasu ba. Sannan na ƙarshe shine mu daina alaƙanta rayuwa ta gaba ɗaya da abokan aurenmu. Allah ne mai azurtawa, kuma a hannunsa yake arziki. Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Aure na mace da aure da namiji da na mace baya nufin arzikin ɗaya ta hannun ɗaya kaɗai zai biyo. Zai iya yiwuwa kun yi aure amma Allah iya abin da Allah ya rubuta naki shine wannan. Shi yasa da yawan lokaci aure yake, da yawan lokaci za ga wata ta gama wahala bata ci gado ba, ko ta ci gado ya lalace. Ba shine arzikinki ba, yana gurin Allah. So da haka tunda shari'a ta ce ki kauce ɗin, ki ɗan kauce ɗin domin gujewa kai gano wasu abubuwan kan a ga alheri a waya sau ɗaya an ga kishiya alheri. Malam, dan Allah a ɗauko ni, ina da magana please. Safiyatu, to mun ɗauko ki, dan Allah yi magana.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ya kake?
Mun baki sakan 10, mu je me ke son ci a lokacin mu ya tafi.
Ina da magana ne. Ni bana Najeriya. Ina Iraki. Ina zaune. To ina da saurayi na, muna soyayya da shi. To irin yana yawan tambaya na kuɗi kuma ina ba shi. To yanzu yana ikirarin cewa zai aure ni, kuma gaskiya ina tsoro, gani nake kamar in an yi auren kamar ni ba zai iya Yana Najeriya.
Shi a ina yake saurayin naki? A ina saurayin naki? To kin ga mai yiwuwa ba ke yake so ba, ɗan na fahar da take tare da ke yake so.
Yana Najeriya.
Wannan kuma ba illa ba ne in mutum yana son ka don wani abu, ba illa ba ne. Kawai za ka kalli wannan abin zai ɗore, zan iya samar da wannan abin da yake so. Muna son Allah, muna son aljanna, baya nufin ba ma son Allah. Za a iya son mutum don wani dalili. So ki auna ki ga in za ki iya riƙe kanki, za ki iya auren sa haka, sai ya zama kina da aure amma ba ki da miji, ke ce mijin. Wannan ba wani larura ba ce gaskiya. Kawai ki auna, in kin ga zai yiwu, in kin ga ba zai yiwu ba, ki kama hanyar ki. King Khalid yake cewa malam, budurwata ta bani dama da na turo saboda shaƙuwar da muka yi, amma hakan bai hana ta waya da wasu ba. A to yawanci 'yan mata gani suke in ba turowa kai ba auren kai ba tabbas. Sannan wata kuma ta riga ta saba, kai ma a haka kuka samu. Yasa masu yawan cewa wai mace bata iya soyayya ba su fahimci rayuwa ba. Duk wacce ta iya soyayya ba kai kaɗai za ta yi ba wallahi. Ba wacce ta iya soyayya ya zama kai kaɗai za ta yi ba. Sannan akwai Mrs. Habibi, dan Allah namban malam nake so, ki magana ta DM. A Safiyatu ta ce a ɗauka, mun ɗauka. Malam, dan Allah idan kun san juna kafin aure, auren yana ɗorewa? A da rashin aminci gaskiya. Wannan da rashin aminci a ciki, shi yasa shari'a take hana wannan. Shi yasa mu muke ba da shawara a rage dogon neman aure. Duk wacce suka yi wata mu'amala mara kyau da mijin da za ta aura, to gaskiya ba a samun aminci. Duk sanda kika fita abin da yake kawo ransa kenan, ke ma duk sanda ya fita abin da yake kawowa kenan. Sai malam ka bani haske, ina son na gane macen da take da niyyar yin aure, auren kisan wuta. Tana haƙura ya abban Khadija ne ko? Tana haƙura da duk sharaɗin da mace mai hankali ba za ta haƙura da shi ba. Kuma tana sauƙaƙa wa namiji, shine alamunta. Kuma tana son yin auren cikin gaggawa.
Assalamu alaikum.
Ummu Marun ko, muna sauraren ki.
Assalamu alaikum malam.
Muna sauraren ki.
Malam, dan Allah tambaya ta ita ce. Malam, kamar yadda ka ce mutum ya kamata a ce ya tsaya idan mace za ta auri mutum ta tsaya ta gane irin halayensa da irin wa'insu ɗabi'u nashi, to wani kwata-kwata ba za ka gane fa halayen nashi ba sai ka shiga ciki. Duk yadda za ka yi ka gane halayen shi shine, to malam, ni ta yadda zan yi in gano wannan yaya ɗin shine abin da yake ɗaure min kai.
Wannan shine Wannan shine tambayar ta ƙarshen, amma wancan da kika faɗa duk yadda za a gano halin mutum ba haka ba ne. Sai dai in baka bi dabara ba. Akwai abubuwa guda uku da da su aka fi gane halin mutum. A je gurin neman kuɗinsa. A je gurin neman kuɗinsa. Duk wanda yake neman aure, in ma'aikaci ne, ki samu hanyar da za a je gun aikinsa a rashin sani. Ba a gaya ma ba, ba a ka a tambayi kowa. A samu ɗan sati ɗaya ana zuwa gurin aikinsa, za a gane wane ne.
Za a samu ilimi mai yawa akan ɗabi'arsa ta gaskiya. Sannan na biyu, a nemi gurin da yake hira. A nemi gurin da yake hira, gurin da yake spending extra time ɗin shi. A kin ji abu na biyu ko? Sannan abu na uku, a kalli gidansu, a kalli gidan da ya fito. A kalli gidan da ya fito. Waɗannan ukun za su ƙara haske sosai akan ɗabi'ar mutum. Mutum yana iya ɓoye kansa a wasu guraren, waɗannan guraren guda uku ba kasafai yake iya ɓoye ɗabi'arsa a nan gurin ba. A je gurin
Malam, kamar yadda ita wannan da ta yi magana tana Iraki suna soyayya da mutumin da yake Najeriya. Malam, idan ta yi haka ta yi ganganci, malam, wallahi abin ba zai yi ba.
Ganganci ne.
Akwai wanda muka akwai wanda muka yi da shi, malam, sai da ya damfare ni naira miliyan 1.5, sannan ya ce min to kama gabanki, ni ma in kama gabana.
Idan ta haka Ke dai ke traveler.
Saboda haka malam ya yi min horon.
Mun ga gift, muna godiya. Wannan abin da kika faɗa gaskiya ne. Muna raina soyayya, mun mai da ita irin ta Turawa, wanda kawai in mutum ya miƙo miki fulawa shi kenan mai son ki ne. Abubakar, mun ga gift, muna godiya. Ba duk wanda ya turo miki fulawa ko ya ce ina son ki ne haka yake nufi ba. Ba haka ba ne. Mu daina.
Malam, abin da yasa nake ce maka hakan daman saboda a lokacin, malam, nake gaya maka, wallahi mutumin nan a lokacin da ya zo sai da na ce mishi ni wallahi bana soyayya, sannan kuma ni bana ƙasa. Saboda haka ni ba soyayya ce kai ni ba, neman kuɗi ne kai ni. Ya dinga bi na, Allah annabi malam, sai da ya san yadda ya shawo kaina. Ashe dan abin da nake da shi ni ban ba 'ya'yana, ta tashi na ba wani ƙato. Sannan daga baya kuma ya zo ce to in kama gabana, saboda ya san ya gama morata.
To Kin ga yanzu da a ce kin tuntuɓi wannan kafar tamu, kika bi registration da waye
Ai malam, a lokacin ina jin ba a fara ma wannan shirin ba, malam, kuma sai mutum
Yanzu dai gashi nan ana yi. Ƙofa a buɗe take gaskiya, a dinga tuntuɓa duk wanda ya zo.
Kuma na yi maka DM tun wancan satin, ina sannan baka ba a bani ba.
Yanzu in mun gama zan ba da sunan ki, Ummu Harun, sakatare, a bata lamba.
Mahir, Mahir, Mahir.
Ummu Mahir, Ummu Mahir, a bata lamba ta. Yanzu muna gama ki DM, na baki directive ya baki lamba ta.
To na gode, malam.
Yanzu ba na son na faɗa, na karya ka'idar sakatare in na faɗa. Malam, dan Allah shawara za ka bani akan abubuwan da nake fuskanta a gidan aure na.
To na gode.
To na san su. Malama ke magana ta diya. Malam, dan Allah, Malam, Allah ya ji kan iyayenka ya musu albarka, amin, ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Dan Allah malam, wadda nake so in aura kullum sai ta kawo min buƙatar kuɗi. Mahaifiyarta bai arzatu in mahaifiyarta ta haɗa ni da ita. To ka kalli yanayin gidan gaskiya, wannan yana nufin ba matar kaɗai za ka aura ba, da ita da mahaifiyarta za ka aura, wanda kuma wannan yana da wahalar riƙewa. Yin aure a auri mata biyu a lokaci ɗaya. Wannan Magashi ya ce shekararsa 30, don Allah wace kalan mace ya kamata na aura? A'a, kala fara, baƙa, doguwa, kyakkyawa ko mummuna? A wannan kai DM gaskiya, kai ma sai an san kalar ka sannan za a san kalar matar da za ka aura. Malam, su kuma mata fa, don Allah ta ya ake gane alamarta akan mayaudariya ce? Alamar yaudarar mace sai namiji ya so ake yaudararsa. Yawanci ba a samun gida ya zama gaba ɗayansu mayaudara. Duk wacce za ka nema ka je gidansu kuma ka yi magana da magabatanta, ka tura naka magabatan, in Allah ya yarda za a gano idan tana da wani commitment ɗin a ƙasa. Sakatare, kana tambaya guda ɗaya kace ko ita ce wacce?
Akwai tambayoyi kamar biyu ne, amma dai ko ɗaya ce sai a samu.
Kace?
Eh, akwai tambaya ne.
To gaya mana tambayar ka. Ina tambaya don Allah malam mai nasara, a yi tambayar ita ce muhimmi. Yau ga gift nan, muna godiya. Malam, a ɗauke ni, ina da tambaya. Barham Abdullahi, don Allah malam, akan rashin kulawar maza akan matansu. Za mu yi wannan insha Allah, mun yi alƙawari. Sakatare, ka rubuta. Za yi magana akan kulawa, rashin kulawar maza akan matansu insha Allah. To mene tambayar ka, sakatare? Malam, dan Allah a
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, barka da wannan lokaci, malam.
Yawa ya alhamdulillah yawa.
Masha Allah. Tintini na ma message ta DM, na ga ba a yi reply ba. Ina ɗan son guidance ne. Aure na saura wata 3. Ina ɗan son in yi magana da.
Ka rubuta Ga wani nan shi ma fa kai ka yi magana yanzu ana gama fa.
Ok, insha Allah malam.
Aha, mun gode malam. Malam, dan Allah idan miji yana hana matarsa abinci, ya dace ta sa masa To message ya tafi. Ta sama wa kanta mafita. A wannan kuma kake mana dodorido mana. Ki ɗora mu a keken ɓera, wace mafitar? So ke na ce eh kawai ki kama hanya ki fita ko ki ɗau wani matakin. Eh, lallai ya kamata ki nemi mafita amma ta shari'a. Tunda ba ke kika aurar da kanki ba, sai ki nemi magabata masu hankali a cikinsu ki tattauna abin da su. Kuma ki duba ya ƙi bayarwa ne ko ka ba shi da shi ne. Namiji mai maƙo kullum ya ce ba shi da kuɗi.
Salamu
To mu je muna sauraron ki.
Alaikum. Malam, ina wuni?
Mama, lafiya lau mama.
Ya aikin ku?
Alhamdulillah, sakan 10 muna jin.
Yauwa, na ce malam, da Allah ina da ɗan neman shawara ne ta yadda mutum zai bi akan namiji mai mako. Kuma saboda buƙatuwan duk gida za a yi.
Mai maƙo, to za a yi magana.
Saboda ya ga ina da ɗan saboda ya ga mutum na da ɗan sana'an yin shi, to komai da an tambaye shi sai ya ce bai da shi. To dan Allah ya mana ƙarin haske.
Za mu yi magana. Za mu yi magana.
To.
Dangane da namiji, muna jin ki Halima. Halima ba ta kusa. To mun namiji mai maƙo, wato maƙo kala biyu ne. Akwai wanda ba shi da abin, ganin abin ake masa. Akwai mai abin tabbatacce amma yana da gurin da ya yadda ya kashe dukiyarsa. Ita kuma dukiya tana wannan, dukanmu mun sani. Dukanmu mun sani. Halima mun ɗauko ta tana surutu. Mun cire ta. Yawanci da yawan lokuta kowane ɗan adam akwai inda ya yadda ya kashe kuɗinsa.
Salamu alaikum malam.
Akwai wanda ƙaddararsa mota, akwai wanda ƙaddararsa riga, akwai wanda ƙaddararsa gida, akwai wanda ƙaddararsa waya, akwai wanda ƙaddararsa ajiyewa, lukudi da ake cewa kawai a ajiye ne. Shekarar 60 amma yana ɓoye kuɗi. Yana tabbacin kuma in ya mutu wasu ne za su ci hani'an mari'a. Amma ya kasa tsinana wa kansa. Akwai kuma wanda yake narcissist ne, kanshi kawai ya sani, buƙatarsa ya sani. To dukansu malamai suna ɗauko wata fatawa da ma'aiki ya taɓa bayarwa dangane da matar Abu Sufyan, cewar ki ɗauki wannan dukiyar gwargwadon buƙatar ku. So amma ma'aiki ya san matar, ya san mijin a lokacin, kuma ya san ba abin da zai faru. So amma shi yanzu mazan yanzu wanda duk zai ƙullace dukiyarsa haka, in kin je kin ɗauka ba saninsa, idan ya kama ki abin da zai faru gara abin da bai yi. Gara ki haƙuri da wannan rashin abin. Ga gift nan, muna godiya. So saboda haka ba ma ba da shawarar ki taɓa dukiyar mijinki. Sannan na biyu, da yawan maza suna ɗauka cewar in ya barki kina sana'a kamar yana da haƙƙi a cikin sana'ar. Na ke ma ki kyautata masa, ki ɗaga mishi ƙafa. To lokacin da haka ta faru gaskiya, ga Fatima Zara muna godiya gift. To kada ki ɗauka cewar saka kuɗin wani ɓarna ne. Sannan na uku, maza mata da yawa suna wucewa gaban mazansu. Namiji yakan ba da 200 ya dawo ya ga an yi abinci da nama ko da salad da ƙwai. To wallahi ya daina kaiwa inda yake. Mata ba sa iya haƙuri su tsaya akan abin da maza ya ba su. Mun faɗa kyautata a gidan aure ibada ce, amma ba a kyautata wanda ba a fahimci ɗabi'arsa ba. Wani in ka kyautata masa, idan an takarramtal karimu tamlakuhu, in ka mutunta ɗan mutunci sai ka afra. Mun ga gift, muna godiya. In ka mutunta ɗan mutunci sai ka mallake shi, amma in ka mutunta mutumin banza ta marrada, wallahi zai maka tawaye, zai nuna maka iyawarka, zai maka gadara. So mata mu daina gangancin shiga. Lokaci yayi.
A in ka shirya tambayoyin da zan ɗan karanta.
Ok, to saboda haka sai mun auna idan mun ga ɗabi'ar namiji kafin a ga ya za a yi a taimake shi. Amma in kika yi garajen shiga, to kar ki zarge shi dan ya ƙi yi muku wani abu da ya kamata. Allah shi ne mafi sani. Zero mene wata lamba, muna godiya. To Tima, ke ce ta ƙarshe.
Malam, ina yinin ku?
Ta lafiya lau, sakan 10 da Allah Tima.
Malam, ina son abin ga zan yi magana ta DM haka.
To ki magana ta DM, za a baki contact da lokaci amma da 'yan sharuɗa da za ki cika.
Aha, to ba matsala, a gaya mini.
A ai ba ma faɗar su a nan sai wayanda suka yi magana ta DM.
Aha, to babu matsala, yanzu ba zan iya gayin magana a nan ba.
Eh, kin yi gaskiya, hakan ne daidai. Yanzun nan ki DM ki ce ke ce Tima da kika ce za ki magana.
Ah, to ba matsala.
Mun gode ƙwarai.
Deja ma tun
Halima, Halima, for the last time.
Salamu alaikum Malam, ina wuni?
Hali dubu mun ɗauke ki, muna ji.
Malam, ina wuni?
Lafiya lau, ya gidan?
Ina wuni, malam?
Lafiya ƙalau, ki magana, sakan 10 ne da ke.
Ina da bata ji.
Malam, na je YouTube na duba shafin ku, ba nake cewa ba ku da shafi ne a YouTube.
Eh, akwai, amma dai ba mu karfafe shi ba. In Allah ya da za mu yi, za ki ga kuma shi ma dai Aure a Yau din za ki gani.
Bidiyoyi sun kai 50 fa.
Akwai Aure a Yau, ki kuma duba dai. Akwai Aure a Yau, ki duba, kuma za mu ci gaba da inganta shi insha
Insha Allah. Muna godiya.
To masu sauraro, muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Muna godiya malam.
Yawa ɗaliban wannan makaranta, a feel free kowa ya tambaye sa, a faɗi ɓangarorin da ake son a tattauna domin mu gudu tare mu tsira tare, a samu fito da abubuwan da za su amfana da mu. Malam, wai dan Allah da gaske ne cewa kafin aure mace halinta ɗaya ake sani, sauran a ɓoye suke? Eh, da yawa a ɓoye suke. Fatima Zara Gift, mun gani gaskiya da yawan ɗabi'u ba iya na mata ba, na kowa ma a ɓoye suke. Mai hankali ne yake iya gano su. Ga La Mai Sol an mun ga, to mun ga Gift, muna godiya. To hankali ake sawa a gano su, amma ba a bayyanar da su. To mun gode. Ga tambaya ɗaya, sakatare yi tambaya ɗaya, tashi za mu, shida ta wuce.
Wannan take cewa, malam, ina son a bani shawara. Ina son wani bawan Allah mutumin kirki, amma ba gari ɗaya muke ba, amma muna waya, sai ya nuna kamar baya ra'ayina, ni kuma na kasa daina son sa. Please malam, ya bani shawara ta ya zan shawo hankalinsa, kuma bana son in takura masa da kira saboda na ci na ƙara ƙiyayya. Please.
Eh, haka ne gaskiya, akan sami irin wannan, wani a jarabe shi da son wani, amma mata sun fi waɗa wani wawan tarko. Mace duk sanda ta bayyana soyayya ta ga ba a son ta, zuciyarta tana ƙara son wannan abin, saboda tana neman wa kanta hujjar me yasa za a ce ba a sona. Saboda mace tana ganin ita ya kamata a ce ana so, amma ba lallai son da kike man na gaske ba ne, wallahi. Ba lallai son da kike masa na gaske ba ne. Da ya amshi soyayya ki da tuni kin fara mai yiwuwa ba shi fefe. To ki san wannan. Sannan na biyu kuma, soyayya irin wannan mai nisa gaskiya ta gaji duk abin da take aiwatarwa. Da a ce kuna da kusanci ne, za ki kalli rayuwarsa, za ki gano wasu dalilan da yasa yake kauce miki ko bai karɓi soyayyarki ba. Ba wajibi ba ne duk wanda ka ce kana so sai ya so ka. Gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. Da yawan lokaci ina buƙatar consultation na sirri. Ibn Sina Dala IDM irin ku muke so dama akwai consultation service IDM yanzu nan Ibn Sina za a baki dama ki magana da mu insha Allah. So shine ba lallai wanda ka so sai ya so ka ba, ba wani rigima a ciki. Dan ka so mutum bai so ka ba, kawai kai ma ka koya kanka rayuwa babu shi a hankali. Kada a matsa yadda kika faɗa, amma kada a ja aji da yawa. Wataran kuma za a iya fitowa a mutum ma ko a sa wani ya magana, amma dai zuciyar mata ba ta karɓa a ce ta ce tana so kuma a ce ba a son ta, yana mata nauyi. To gaskiya babu daɗi, amma a haka za ki daure kuma da dalilin da ya sa gaskiya bai karɓi soyayyarki ba. Akwai wani dalilin ɓoyayye da baki sani ba, ba wai lallai munin ki ba ne ko munin hali, a'a, kawai ba haka ba ne. Mu maza mun saba, ƙarami mun ga muna godiya. Mu maza mun saba, yanzu in na gaya muku mata nawa nake so basa sona sai kun mun dariya. Yanzu suna nan tili ina lallaɓa wasu, wasu kuma na haƙura. To haka rayuwa take. Ba wani illa a cikin ka ce kana so don an ce ba a karɓi soyayyarka ba. A ci gaba da tafiya. Ga wannan ya ce yana buƙatar lambar malam, mun riga mun sallama Sadiq. Duk mai buƙatar lamba da Allah ya mana DM. Akwai namba kuma da ƙa'idoji insha Allah. Allah shi ne mafi sani. Da wata tambaya?
Wallahi ta nuna tana kuka ba a halin.
To faɗi, faɗi, faɗi.
Ta ce, assalamu alaikum malam, ni dai abin da yake damuna, mijina ne yana neman auren wata yarinya, gaba ɗaya gama zubar min da mutunci a gurinta, har hotona yake tura mata, har hoton falona, har gadona. Malam, lokacin da na ji labarin raina ya ɓaci, na yi kuka sosai. Dan ya tura mata hotona da na yarana bai dame ni ba, amma nawa ai bai yi ba. Da na yi masa magana kuma sai ya nuna min ai hakan wai ba laifi ba ne. Shi ne nake neman shawara malam.
Yawanci mutum da sandan da yake hannunsa yake duka. Yawanci maza suna amfani da abin da suke shi gurin bayyanar da soyayya. Su ko mata sun fi jin yunwa cewar abin da rayuwar da bata shafe su ba in an ba su.
Sun fi ganin an girmama su. Wata da ake son ta gaskiya abin da take ƙoƙari kenan ta bai ta tabbatar an nuna ta gida ba an tozarta ta, sannan take gane ana son ta. To mazan da ba su fahimci rayuwa ba suna iya wannan sakin hannu, sakin na hannu kuma kamun na guje. To sakin na hannu kamun na guje wannan kuma kuskure ne. Gaskiya muna ba da shawarar cewa duk namiji wanda yake da wannan ɗabi'ar ya gane bai ɗauki ɗabi'a ta gari ba, kuma kansa yake cutarwa kafin ya cutar da matarsa. Wannan kuma da ke kuma sannan wacce ake tura sirrin gida, ki sani abin da ya ci doma ba zai bar aure ba. Ke ma haka za a zo a tura naki sirrin gurin wata, ko kin so ko baki so ba, ko kin sani ko baki sani ba. Auren gaba sadakin na baya. Sannan na uku da za mu tsaya a kansa, wannan namijin duk mai wannan ɗabi'ar ka sani mutuncin matarka mutuncinka ne. Yadda kake zubar da shi ba ƙara aure kake ba, wallahi musayan aure kake, ka ɓarar da auren duk guda biyun. Ita waccan za ta ɗauke ka a wani amacuwa, ita kuma wannan ta gida za ka sa ta a wani hali. Saboda haka mata a daina sa kai a cikin halin wahala saboda aikin wani. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Shi mijinki in ya zaɓi ya aikin tashanci baya nufin ke ce 'yar tasha, baya nufin ke kika yi ba daɗi. Dole aikin maza yana shafan mata, amma wannan baya nufin wai kuma sai ki sa kanki a halin kuka da tashin hankali don wani ya yi aiki. Menene wani mawaƙi yana ƙyale makakke ya sha taba. Ba wani abu da za a yi magana gaskiya a damu, gaskiya babu wani abu insha Allah. Kawai ki rabu da shi ki koma ga Allah, kuma ya haska miki dama da za ki kiyaye maganganun da za ki da shi da irin yanayin da za ki zauna. In ma kin ga ya ɗauko waya kika ga alamar hoto yake ɗauka, sai ki wuf ki ɗan canja yanayi, kada ki je ko hoton ki zai tura. Amma kar ki mai da kar ki ba kishiyar damar shigowa tun kan ta shigo, kullum ku yi ta faɗa a kai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Za mu so mu kasance tare da ku ɗaliban wannan makaranta, abokan shirinmu na wannan aji mai albarka, amma lokaci baya tare da mu. Mun gode ƙwarai da waɗanda suka turo mana kyaututtuka da ake cewa gift. Sannan ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake buƙatar consultation ko wani abu magana da mu kafin aure ne ko bayan aure, ko waɗanda ma suke gayyatar mu gurin taron aurensu wanda mukan je a tunatar da juna mu ɗan kuma ci mu sha a ɗan more, shi ma ƙofa a buɗe take. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya karɓi daidai mu, ya yafe kurakuranmu. Bisalam.